أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar inda ana wannan bayani akan murnar ƙara sunna daga sunnonin manzan Allah mafiya girma da daraja shine annikah, shine aure. An fara tarihi na Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, kuma aka kwana a wajen Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Yanda wannan ma'ida ta sauka daga sama. Wannan ayoyi ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake nuna bayinsa a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar inda kullum ake faɗa, kowane annabi yakan yi addu'a, Allah ya amsa mar addu'arsa. Kuma kaga addu'ar da annabi zai, wacce za ta ba da mamaki a duniya, ita zai yi. Yanzu a ce ka fito filin sarari, ka ɗaga kai sama, ka ce, "Allah ka saukar mana da ma'ida." Ma'ida a kalmar Larabci miya kenan, amma shi Alƙur'ani ba ka ɗaukar kalmar Larabci kawai ka saka masa. Shi ta Alƙur'ani wannan ma'ida ɗin ba miya kawai ike nufi ba, a'a. Kamar inda aka sani, wani irin kifi ne Allahu subhanahu wa ta'ala ya dafa shi, ya yi masa romo, a jiki kuma akwai inibi, sannan akwai farfesu na kifin, sannan akwai wani abu kamar zuma. Duk dai a cikin wannan ma'ida wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita zuwa duniya. Duniya ta cika da abin mamaki, shi kuma a gun Allah wannan abun abu ne ɗan ƙanƙani. A ƙarshe, kamar inda jiya aka kwana a nan kenan, wannan ma'ida ta sauko kwana 40 te tana zuwa duniya. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya je ya dawo, mutanensa in ta sauko aka yi layi, guragu daban, kutare daban, makafi daban, masu albaras daban, wayanda suke da cutuka iri-iri daban, aka yi layi. Sai aka sa rana-rana, masu kuɗi daban, talakawa daban, 'yan birni daban, 'yan alƙarya daban, 'yan ƙauye daban. Haka aka rarraba wannan ma'ida. Kullum aƙalla sama da mutum 1000 ne za a kewaye wannan ma'ida. Mutum 1000n nan kullum sai an ba sun ci wannan abinci. Kuma duk cutar da ka zo da ita, kowace iri ce, ba ka barin gun sai Allah ya warkar da kai. Kana ci za ka warke. Me zai warkar da kai? Wannan kifin da za ka ɗauka ka ci. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ice Isa ɗan Maryam ya ba da mamaki. Ice kifin nan da i sauko, ice a jiki akwai yaji wanda hikima ta Allah, idan aka yagi kifin sai an dangwali yajin. Wannan iyajin kuma Allah ne, wannan i dafa kifin Allahu ne. Da me? Da kun fayakun. Duk abin da kaji an ce ya zo daga aljanna fa, kakkai tunanin mala'iku ne suka dafa. A'a, Allah ne da kansa, da kun fayakunu Allah i wannan abu. Haka a taƙaice suka gama cin wannan ma'ida, mutane dubbai. Kai, in yanke ma magana, sai da ta kai a zamanin Annabi Isa ba gurgu, ba makaho, ba kuturu, ba mai albaras. Kowa ya warke ta wannan me ma'idar. Da ta wannan kwana 40, Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai ya samu mutane masu yawa, ana ce musu ahalul kitabi.
Turawa kenan, wasu daga cikin Nasara, ainihin Yahudawa, su ma suka faɗo wannan sansani suka yi imani. To Annabi Isa alaihi salatu wasalam da ya ga mutanen Rum, Rumawa gaba ɗaya sun yadda da kalmar la ilaha illallahu, Annabi Isa ruhullahi rasulullahi. Wato a wannan zamanin kalmar shahada haka take tafiya, la ilaha illallahu, Isa nabiyullahi, ruhullahi kuma rasulullahi, Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wannan ta sa Annabi Isa sai ya ɗebi wasu tsirarin mutane daga cikinsu, sai ce to yana so zai tafiya, don shi kamar inda aka sani bai da gida, a ce nan ga gidansa Annabi Isa babu, bai aure ba, bari a ce ga ɗansa. Daga shi sai mahaifiyarsa ta riƙe hannunsa a tafi nan a tafi nan. A taƙaice Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya tafi Hardus. Hardus wata alƙarya ce. Da ya ji wannan alƙarya zai shiga, sai ya tsaya gu ɗaya, sai ya kirawo Shamunu, sai ya ce ina so in aike ku wannan cikin garin, amma idan kun je cikin garin nan kar ku ce ina nan, ni zan hau kan dutse, ku kai musu kalmar shahada. Suka ce lalle ko in mun je garin nan da me za mu je? Ce zan ba ku dama ku rinka warkar da makaho da mai albaras da gurgu da ma'abocin ahati, duk wata cuta kowace iri ce akwai maganinta a cikin annabta. Su biyu ya aike su cikin wannan alƙarya. A farkon garin akwai wani babban mutum ana ce ma Habibun Najari, wanda mashahuri ne, littattafan tarihi sun kawo matsayinsa. Wayannan ma'aika guda biyu na Annabi Isa suna shiga suka tadda wani dattijo a gefen gari, ga gidansa ya yi tagumi, hankalinsa a tashe. Suka gangaro suka ce mar, malam ya sunanka? Ice sunana Habibun Najari. In ka ɗau surati Yasin wal Qur'anil Hakim, duk tafsirin da ka ɗauka ba saɓani, za ka ga tarihin Habibun Najari ɗin nan wannan da nake gaya maka. Wali ne na zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, amma kan ya zama waliyin yana mutumin kirki kuma bai san waye Allah ba. Sai ga wa'annan ma'aika guda biyu, ice ni ne Habibun Najari. Suka ce to ma'aika ne na Annabi Isa, shi kuma annabin Allah ne. To da me kuka to? Suka ce mun to da la ilaha illallahu, Isa ruhullahi rasulullahi. Sai ce gaskiya ne, me hujjar ku kuma ma'aika ne? Hujjanmu muna warkar da kuturu da makaho da gurgu da mai cuta. Ice to an gama, ina da ɗa, cuta ta ki warkewa, an rasa kuma yadda za a yi da shi, ku zo. I shiga da su, i buɗe, ya ce da matarsa, ina yaron nan? Gashi akan gado, ku zo a ɗauko shi. Aka ɗauko yaro aka ajiye. Ice to in an warkar da wannan, in dai warke to ku annaba ne, na yarda Annabi Isa ne ya aiko ku, kuma zan yi imani. Suka ce a karuwa a kwano, a karuwa a kwano. Suka yi tofi a ciki, suka ce a bai yaron ya sha. Aka ba shi ya sha, sai ya rinka aman kunamai da ƙananan macizai 'yan ƙanana ƙanana haka. Da ya yunƙuri sai kunama ta fito, da ya yunƙuri sai maciji ya fito. Ka ji wani bala'i, ashe 'ya'yan aljanu ne. Yaron ya haɗi ɗaya ya taka suka shige mar. Duk da ya gama amayewa, Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ice abin da wa'annan yaran Annabi Isa suka karanta shine bismillahi wa minallahi min indillahi. Suna ina tofawa ana sha har yanzu. In ka karanta wannan, ma'abocin aljani ka tofa a ruwa ka bashi ya sha, in dai ba aljanin, in dai ba cutar ta mutuwa ba ce, zai samu sauƙi. Ana tofa kafa 41 sai a bai mai aljani a ce sha, ko da bai amansa ba aljanin zai fita ya rabu da shi. Allah ka samu dace. To wannan ta sa suka ya gama amayar da kunamai da aljanu, yaron ya warke tamkar bai taɓa cuta ba. Habibun Najari Najjari abin da take nufi kafinta, wato wanda zai ɗauko katako isassaƙe iwaye. To shi Habibun Najjari ɗin nan wajen da ike waje ne da ike sassaƙa katako, yake yin 'yan kwabobi haka na zuba kaya da makamantansu, mashahuri ne. Sai ce to ku annabawan Allah ne kuma na yarda da ku. Kun ga alƙaryar nan da za ku shiga, alƙarya ce wacce ba sa ji ba sa gani, amma wannan abin da kuka zo da shi haƙiƙa ina tabbatar muku kun samu nasara, za su yadda da Allah, za su yadda da Annabi Isa. Ku shiga garin. To su biyun nan fa suka shiga cikin gari, suna shiga suka ce, ya ku jama'ar Hardus, mu ma'aika ne daga annabin Allah, shine Annabi Isa Ruhullah. Mutane suka fito, sarki ya fito, ku annabawa ne? Eh. Annabi Isa ya aiko ku? Eh. Dama annabi yana aikar annaba ce, gaskiya ne yana yi. In an yadda da mu kamar an yadda da shi ne, in an yadda da shi kamar an yadda da Allah ne, domin Allah ne wa aiken. Haka ne, gaskiya ne. Me hujjar ku? Hujjar mu, muna tashin gurgu, muna warkar da akamaha wanda yake makaho, muna warkar da ajuzam wanda yake da kuturta. Sai sarki ya ce duk ba ma buƙatar wa'annan, a kama su a sa su a kurkuku a rufe su. Wannan ma'aika aka kama su aka sa su a kurkuku. Allah ya ce fa'azzazna bi thalisin, muka aiko na ukun, muka ƙarfafi wa'ancan biyun, sai muka ɗauko ɗayan muka turo Annabi Isa, ma'ana sai ce kai bi su alƙaryan nan. Wato an karanta surati Yasin duk akan wa'annan mutane take magana tukun. Shi ma da ije sai aka ce inda aka sa ƴan uwan kai ma shiga, shi ma aka saka shi a ciki. A ƙarshe i zamanto wa'annan an saka su a cikin kurkukun nan. Da aka saka su, Annabi Isa ya hango inda aka yi musu, sai aka ɗauko bulala. Da aka ɗauko bulala sai aka ce a fito da su, kowa ya ma bulala 10 a cikinsu. Aka ɗebo wa'annan ma'aika aka sa bulala aka zane su. Sai suka ce inna taɗayyar na bikum, wallahi mu mun canfi da kuma mun canfa ku, shigo ku garin nan ake mace-mace, shigo ku garin nan an ƙi ruwa, shigo ku abincin me ya ƙaranci, wai annaban aka canfa. Sai Allah yake ba mu labari. Sai suka ce a'a, canfin ku na gare ku, mu ba za ku canfa mu ba. Habibun Najjari sai iji wannan magana, an kama annaba wannan an ɗaure su an kulle su, ana tame ana dukansu, hankalinsu ya tashi. Ya taho tun daga can farkon garin yana gudu yana gudu yana zuwa ice, ya ku jama'ata, wa'annan da kuka kama ai annabawa ne na Allah, ba ku ji sun zo da hujja ba? Inda makaho a kawo man, inda gurgu a kawo man, inda mai kuturta a kaman su warkar. Ku kuma ku kira matsafa da masu sihiri a fito da makaho a ce sihirin ya warkar, ba za ku iya ba. Ashe kenan annabta ce ta yi aiki. Shine waja'a min aqsal madinati rajulun yasa'a. Wani mutum shine Habibin Najjari a cikin surat Yas ito yasa'a a guje, yana zuwa sai ya tsaya, sai ya faɗi wannan kalmomi. Me suka ce mar? Suka ce a kai Habibu, kai ma kana cikin wayannan mutanen? Ice wallahi wayannan annabawan Allah ne, ai ni na fi ku ganin aya, ni da naga aya ƙarara akan idona, ɗana ya rinka aman kuname da macizai ya warke take anan a gaban wayannan. Suka ce wallahi in baka bar wannan magana ba za mu dake ka, za mu jefe ka, kai za mu kashe ka ma. Sai ce a ha kuka ce? Suka ce au kai ma kana daga cikinsu? Sai ce ai ni ina daga cikinsu kuma na sallama na miƙa musu waya. Sai suka ɗauko duwatsu fa suka kama Habibun Najari ɗin nan. Ka san da ake kwankwatse kan ƙadangare akan dutse, haka suka yi masa. Suka kwankwatse, in ka gan shi ba za ka taɓa cewa wannan ma kan mutum ba ne. Suka yi daga-daga. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce Jibrilu a ɗauki ransa A kai shi Jannatul Firdausu ta Annabi Muhammadu. Shi wannan Habibun Najari ɗin karransa ije, ƙala ya laita ƙaumi ya alamun, ice kai, ina ma mutane na sun san abin da Allah bima gafara li rabbi waja'alni minal mukramina. Ina ma sun san wannan faran ne ita fi na faɗa kan yaje aljanna ike faɗa wannan. Ƙur'ani ya ɗauko maganar ike ba mu labari. Habibun Najari wali ne, bawan Allah ne. Shi sa kullum ake cewa wa'annan bayan Allah ɗin sun yi wata irin tafiya. Kaga ya san kashe shi za a yi, amma wannan mutuwa bata bari ya ƙi faɗar abin da yake na gaskiya ba. Ya faɗa, Allah ya mata goma shi, ya ɗauko magana Habibun Najari cusa ta a cikin Suratu Yasin cikin Alƙur'ani. Ransa da ita fi ne yake faɗar haka. Manzan Allah yake bai sahabbai labari da wannan magana ta Habibun Najari radiyallahu ta'ala anhu. Ransa kan ije aljannar i faɗi wannan, ice ina ma mutane na sun san abin da Ubangiji na ya yi mun na ta goma shi, ya yi mun afuwa, ya gafarta mun, ya sanya daga cikin manya-manyan dakarun bayansa a cikin aljanna. Kaji aljannan mata Annabi Muhammadu aka tafi da shi ije i zauna, baya cikin al'umman manzan Allah. Amma sai gashi sallama wa Allah da ya da sallama Annabi Isa, bai ga Annabi Isa shi da shi ya gan shi ba, ma'aikin ma'aikin Isa ne isan da sako, kuma i karɓa, kuma Allah i gafarta masa, Allah ya masa rahama, har ma ike kai can al'ummarsa ina ma sun ga abin da Allahu ya masa. To kaga irin wannan baiwa ce Allah yake zaɓar bayi yayi. Haka suka yi man raga-raga, suka dara shi gida biyu, suka ɗauki ɓarin jikinsa suka yi nan, suka ce a rarraba shi, aje can abin ne, ɓarin aje nan abin ne. Sun binne uwar jiki can, kuma Allah ya ɗauke ta, da aka kai shi nan aka sa. Allah ya ce da mala'ika Jibrila, a ɗauko wancan tsagin, a ɗauko wancan tsagin, a haɗa Habibun Najari. Aka haɗa shi. Allah ya ce a taɓa kansa ya koma inda yake. Aka taɓa kansa ya koma inda yake. Allah ya ce Jibrilu, ku yi wanka. Suka yi masa wanka. Kai ka rabu da sallama wa Allah, ka sallama Allah sai ma abin da baka zato. Kaga aka haɗa shi, masu wankan Jibrilu ne. Ka san ba da ruwan duniya za su yi ma wanka ba, ruwa ne na aljanna. Shi sa ba abin da ya fi ka riƙe Allah, babu sama da shi. Suka yi wanka, Allah ya ce a yi masa likafani, aka yi man likafani. Sannan Allah ya ce a yi masa kabari a saka shi, aka yi makabari aka saka shi. Manzan Allah ya juyo ikan lissafa ice kun ga wannan tagomashin Allahu ne imar da kansa. Saboda me yamma? Saboda ya sallama wa Allah, ya zama mai waliyin zamanin Annabi Isa ɗan Maryam. Wannan ta sa wa'annan ma'aika, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ji labarin ga an ɗaure su, an kulle su, an dake su, wancan an kwankwatse shi. Annabi Isa sai ya sauko daga kan dutse, ya gangaro izo garin. Yana zuwa garin sai aka yi garin haƙuri gaba ɗaya. Dama wani ya ce, ya Isa, wa'annan mutanen naka hawariyuna, wasu daga ciki za su sai da kai, wasu za su kashe ka, wasu kuma za su taimake ka. Uku kenan ya gaya masu wannan abu. Annabi Isa ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, suka tare suka ce au, dama kai ne Isa? Ice ni ne, ni na aiko da wa'annan mutanen da kuka kama su ba tare da wani haƙƙi ba kuka ɗaure su. A ina suke? Suna kurkuku. Ina ne kurkun? Kai ba annabi ba ne, ka je mana. Ice to ku zo mu tafi kawai. Sai ya tafi. Ana bin sa, ana bin sa, ba a taɓa ce man nan ne hanyar kurkun ba. A'a, ya tafi, ya tafi, yana zuwa ga ƙofar kurkukun, ba nan ya taɓa ba Annabi Isa. Tsakiyar kurkukun kawai da ida kigun sai gun ya buɗe, ya ce ku fito. Suka fito. Mutanen garin suka ɗauko itatuwa da sanduna, manya-manyan gorori, suka ce duk wanda ya fito sai mun dakar. Annabi Isa ya ce to duk wanda ya taɓa wanda daga cikinmu zan sa ƙasa ta kama shi a nan. Kuma ina tabbatar muku duk wanda na ce ƙasa ta kama shi, maski ɗinsa za a shafe shi ma Allah zai.
In sa a mai da ku duwatsu ko bishiyoyi ko burarruka ko alhanzir. Wani a cikin sai ya ce, a dama za ka iya sa a mai da, to ka sa a mai da ni buri. Sai Annabi sa ce koma buri, sai koma buri a wajen. Ba annabin Allah ba ne? Wallahi sai ko ita tsalle tsalle a nan, yayi nan a guje, ibu wannan i taba inda dai buri dai ka san karambanin buri, yabi wannan iya kusa, ibu wannan iya kusa, a tunkuɗe shi. Sai ta kai maimakon su da ki mutanen Annabi Isa da Annabi Isa, sai ta kai kuma suna dukan wannan birin da ya togun ka ɗaga sanda, to ai za ka bari i cuce ka ne? Eh, ai ba za ka bari i cuce ka ba. Haka Annabi Isa ya musu. Wallahi wasu aka mai da su duwatsu saboda taurin kai irin nasu. Da mutum ya ce to ni ka mai da ni dutse, sai ya ce zama dutse, sai ka zama. Haka Annabi Isa irin ƙayi kala-kala da sauransu. Sannan i riƙe wa'annan 'yan kurkukun mutanen nasa, ya ce su biyo bayansa, suka biyo baya. Da ka biyo sai ce wallahi za ka zama bishiya. In mai taurin kai ne kai ka zama bishiya, dan ko za ka biyo shi. In ko ba mai taurin kai bane sai ka tsaya cak a nan inda kake, inda ya ma kashe sai ka tsaya a nan. Shi sa kai Annabi Muhammadu haƙuri ne da shi, haƙuri shi bai taɓa irin wannan ba a cikin annabawa. Duk annabi in yi fusata sai ce yi kaza, amma bar da annabi a dake shi, a jefe shi, a kore shi, ba abin da ba a yi manzan. Kalli Saƙifa, a Saƙifa da aka rinka jifansa dutse tas tas, tun yana haka sai ya saki ma kawai dutsen dira kawai yake ko ta ina jikinsa, haƙorinsa ya ɓantare, takalminsa ya cika da hofi, suka ɗau igiya suka saka alama suka sara shi, aka ja shi a ƙasa, manzan Allah. Amma wallahi da Jibril ya zo masa, gashi a rarrafe ike, sai ya dunguri nan isan garu ne, in yi dunguri bishiya isan bishiya ce. Ije gu ɗaya Zaidu bin Harisata an karya ma ƙafa, fata ce kawai ta riƙe, tun yana kare annabi tun aka jefar da shi a baya. Amma da annabi je jikin bishiya i shiru, ga haƙorinsa ya ɓalle, takalmi ya cika da jini. Jibrilu izo masa da duwatsu guda biyu, ce Allah ya ce ka yi haƙuri, yana gaida kai. Ga dutse guda biyu, ɗaya za a jefa mutanen Saƙifa alƙiyama su ƙwaro na ƙasan ma Allah ya ce ɗan wuta ne. Kaga dai ƙwaro ma bai san abin da aka yi ba, amma Allah ya ce ɗan wuta ne don sun taɓa man manzansa. Ya ce kuma za a jefa ɗaya a Maka don su suka sa ka fito daga cikinta. Sai manzo Allah ce Jibrilu, inni rahmatul lil alamina, ni fa rahama ne ga duniya, in aka yi musu wannan na zama azaba. Sai ce to amma kin Allah me za ka ce? Allah dai ga inda ya ce. Sai ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Kaji yanda manzo Allah gashi a cikin jinin fa, sai ce Allah mutanen nan ganar da su ni ba su gane ni ba har yanzu, da sun gane ni ba za su yi haka ba. Allah ina so Allah ka fitar da a tsatsansu ko ba su ba waɗanda za su yadda da la ilaha illallah, Allah ka yafe musu. Sai Jibril ya ce innaka kana kama sammaka rabbuka anta ra'ufur rahimu, kana nan a kasance kamar inda Allahu ya ambace ka, kai mai rahama ne kuma kai mai jin kai ne. Ga haƙorinka Allah ya ce a kama ka mayar. Annabi ya karɓa ya liƙa ya shafa haƙorinsa ya koma inda yake. Ya zo nan kusa da nan yana sallah, sai ga Zaidu bin Harisata yana jan ƙafa da ruf da ciki yake tafiya haka, izo gaban manzo Allah ya tsaya. Sai ce Zaidu ya kafa taka? Yace ahiya ma'aikin Allah da sauƙi. Ba za ka iya tashi ba? Yace ai fata ce kawai ta riƙe. Sai annabi ce haka ne, muga kafar. Sai annabi ya tsinke ya fata haka, sai ga kafa a hannun annabi. Sai ce to zauna. Zai di zauna. Wasu mutane suna kallon annabi a guda. Ya kama kafar tasa ijona ta, ya liƙa ta agun, sai ya lakato yawunsa i kewaya, ya tsargi mayafinsa ya karmashe gun. Ya ce to kar ka kwance, sai ya kwance da kansa. Ta yi tsaye muga. Zaidu ya miƙe tsaye, bubbuga kafar ya haka. A gyara ka agun ka warke agun sai manzan Allah. Wallahi da annabi ya haka, haka ɗinnan da zai yi, Zaidu bin Harisata sai ya ga wannan yankin da annabi ya tsaga ya ɗaure mar Sai ga ya kwance zar ya tafi jikin mayafin Annabi, ya ɗinke kansa da kansa, ƙofar kafarsa ta koma inda take. Magana ba ta ƙare ba. Sai ce, ya ma'aikin Allah, ai na gama mayafin ya da jikinka. Sai ce, na kafa taka? Ya ce eh. To wace kafa ce? Zai diye haka i kasa gane ma dama ce ko hagu ce tuni. To manzo Allah shi ke wannan. Wa'ancan mutane suka ce, a kun ga mutum mai abun mamaki, amma ya bari mutanen can su ne ma haka. Su mamaki ma suke, Annabi ina da dama amma ya ƙyale. Shi yasa in ka ɗau siffar manzon Allah sai ka zauna da kowa lafiya, kuma sai ka zama mai yafiya ne. Kaga wannan Annabi yana da yanda zai sai iyafe musu. Allah ya turo ga yanda za, Annabi ya ce a bari a yi musu afuwa ɗin, a gafarta musu. To amma ga shi Annabi Isa da ya fusata, wallahi kana biyo shi sai ya ce zama alhanzir. Da ka biyo zai sai ya ce zama dutse, kuma fa yana faɗa sai ka kame kawai a haka. Haka ake yi. Annabi Isa ya tafi da mutanensa, suna tafiya, suna tafiya, sai suka gangara wani kwari. Sai aka tadda kwarin ruwa ya kai ya shafe wajen. Suka ce, ya Almasihu, ya Annabi Isa ɗan Maryam, wannan wajen ruwa ya shafe, wasu ba'azi daga cikinmu suna inkarinka, wasu kuma sun sallama maka, wasu kuma sun tsallake iyaka a kanka. Sai ce, su waye suka tsallake iyaka? Sai aka ce wa'annan ne, sun ce kai ɗan Allah ne, a akadinsu a haka suke binka, duk wa'azin da kai ba su yarda ba, su a kai ɗan Allah ne. Sai ce haka ne, za a yi maganin su yanzu, ƙyale su. Su waye suke inkari na? Aka ce wa'annan. Ya ce to kwara masu inkarin sun fi wa'annan. Wa'annan wai ba su yarda da annabin Allah ba ne, ka gane, su ne masu inkari. Wa'annan kuma suka yarda da annabi ne kuma ɗan Allah ne. To Annabi Isa ya fi son wa'ancan wanda ba su yarda da shi ba fiye da wa'annan da suka tsallake iyakar, domin su abin da ba a yi wa Allah sun mar. Su waye masu imani? Aka ce wa'annan ne zalla. Sai ce to da masu inkarin da masu tsallake iyakar da masu imanin zalla, ko zo ku biyo bayana mu fita cikin ruwan nan. Sai da aka je tsakiyar ruwan, sai Annabi Isa ya ce to Allah ka ware naka ka ban nawa. To, haka ne aiko? Eh, an kai su tsakiyar ruwa suka yi shiru, sai masu inkarin suka ce mu fa mun daina inkarin ka fa. Sai ce ai shi Allah ya sani, zuciya ike kallo kawai, inda inkarin ya sani, in babu ya sani. Sai ya ɗaya ce ɗin to kai ku cire fa inkarin fa, wallahi ƙasa za ku yi daga nan. Eh, kowa ya cire. Da Allah ya taimake su sai suka zama masu imani, inkarin suka cire shi. Wa'annan su kuma wa'anda suka yi akadin cewar Annabi Isa ɗan Allah ne, suka kasa mallaka kansu da kansu bare su cire. Ƙarshe a ina? A nan Allah ya hallakar da su, suka nutse a cikin ruwan, sai bulla kawai kake gani. Annabi Isa ya ce alhamdulillah, na fara rabuwa da irin wa'annan mutanen. Iɗebi wa'annan suka tsallake. To da suka tafi, Annabi Isa ya gangara wata alƙarya. Alƙaryar da ije sai ya zama mutanen garin gabaki ɗaya sun ji labarin Annabi Isa, amma an ce musu fa sayyahuna ne, baya zama, da ya zo nan alƙarya yana muku wa'azi kuna gama ji, in ya nan shi da wannan garin har abada ya dasa da la ilaha illallah ya bar ku kenan. Haka ike yi Annabi Isa. To da suka ji wannan labari suka ce abin da za a yi, ya za a yi ne? Wa'anda ya tsallakar da su masu imanin nan, wasu daga ciki sai suka yi ridda. Riddar da suka yi, suka ce mu ma inda kuke tunanin wannan annabi zai gudu, mu ma muna tunanin rabuwa yake so ya da mu. Duk hanyar da zai bi gudu ya bi, mu kuma mun yi masa man to man, mun makale mar, duk inda ya ɗaga kafa sai mu saka. Ka san haka suka yi, mallike mu suka yi. Shi baya so ka bi shi Annabi Isa, kawai in ya baka Allah ka karɓa, to zai gaya ma yanda ake ibada, to ka tafi akan wannan ibada ka ƙyale shi. Dama su annaba haka suke, in sun isan ma da sako ka karɓa, to ka ƙyale su je su gaya wasu, kar ka dame su. Haka tsarin annabawan Allah yake. In kana son zuwa gunsu, inda yake in gida ne, to ka je nan ka zauna. To su kuma wayannan mutane gaba ɗaya sun san Annabi Isa bai da gida, to bai da uba, bare a ce ga gidan baban Annabi Isa, bai da shi. Mahaifiyarsa Maryam ce. Maryam ita kuma yanda ya haka take yi, duk inda za shi tare suke tafiya da shi. To da ya je wannan alƙarya sai suka ritsa alƙaryar, suka ritsa ta kam, ba shiga ba fita. Annabi Isa ya rasa ya zai yi, Sai wasu mutane suka gano suka, to abin da za a yi, wallahi in ba mu ɗaura wannan mun yi salibarsa ba, abin ba zai tafi yadda ake so ba. Yana ɗan shekara 33, aka ce shekara 35 Annabi Isa. Duniyar zamanin ta kiɗime da maganar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ya shiga gida kamar haka, ƙaton gida mai 'yan ɗakuna tsibi-tsibi haka. Waɗanda suka fito suka ce, to abin da za a yi, mu ku ba mu kuɗi mu siyan muku da Annabi Isa. Ka ce dama ana siyar da annaba. Suka ce mu za mu iya siyarwa, ku biya mu dinariya 1000 za ku ba mu, mun ba ku shi, gashi nan tare da shi kuka gan mu, mun sallama muku shi. Suka ce ya yi tsada, sai dai ku rage. Ka ji annabin Allah fa ake cinikinsa. Ka san rashin imani ya kai rashin imani. A to annabin Allah za a sayar da shi, ai kaga magana ta lalace. Sai karɓi dinariya 300, suka ce to gashi nan mun ban muku shi. Akwai wata tsohuwa a gidan mai ƙaunar Annabi Isa, mai imani, ta zo ta ce masa, an ce kusa da Farisa ne, kusa da Faris, wato garin Salman Farisi, wannan sabon na manzan Allah. Sai ta ce, yaro zo. Annabi Isa ya zo. Ta ce, kaga mutanen nan sun sai da kai, amma shawarar da zan baka, zan tsaga ma, zan ma rariya ta jikin wannan ɗakin na, ka duka ka sunkuya ka fita ka gudu. Wa'annan da suka ritsa ka ɗin yanka ka za su yi, kashe ka za su. Ni ɗin ko? Ta ce gaskiya ne, ba ina cikin ɗaki, ta bayan ɗaki ina jin su. Wa'yancan kuma sai suka ce mu za mu shirya da ku yadda za a kama shi. Suka ɗauko igiyoyi, suka ɗauko zarto, suka ɗauko itatuwa irin ƙyami ɗin nan haka. Suka ce in mun kama shi a kashi bayan gari, sai a ɗaure, sai a yi salibarsa. Saliba shine cross haka. Su tsire shi a jikin wannan abu, sai a zana shi, sai a kwafe shi, sai kuma a yi gunkinsa, sai a rinka bauta masa. Ka ji wani so, wai wannan fa so ne a yi ma haka, wai kai ya ɓata, in an yi haka an riƙe shi shikenan. A ga ai shirme ne, kuna so na kun kashe ni, ai magana ta lalace. Ai ba so ba ne. San nasara kenan, tura da Annabi Isa, san shirme. Haka suka yi. Da suka to, wa'annan mutane suka shigo ciki, suka ce, ya annabin Allah Isa, muna son mu gani da kai. Kaji yadda suka ce masa, za su gana da Annabi Isa. Sai ce to shikenan, ku yi layi a waje, in na zo sai mu gani da ku. Akwai ta ɗaya nusu, ta ɗaya nusu ɗin nan shi ne fitinan ne a cikinsu. Sai yake cewa ai abin da za a yi, in an kama shi ni za ku bari in masa, kuma na fi ku matafiya akan Isa, mai ya fi kowa son Annabi Isa, amma fa an kama shi ne mai yankawa. Annabi Isa kuwa da ya bari sun yi layi, da ya sunkuya sai ya shiga ta ƙofa. Haba, da suka hango tafiyarsa, ka san gudun Annabi gudu ne na mu'ujiza, yana gudu, suka yi layi binsa ake, suna doki fa yana ƙasa, amma ƙura kawai suke hangowa. Amma ta ɗaya nisin nan sai da ikai kamar ga Isa jikin wannan garin, shi yana nan, kaga ya cimma kenan, alama zai kama shi. Yana gudu, yana gudu, yana gudu, Annabi Isa sai kan wani dutse, katon dutse. Jibrilu sai ce Allah ya ce ka hau wannan dutsen, dafa dutsen, dafa da sauri. Ta ɗaya nisu ina sakin dokin zai haka ikama rigar nan ɗin Annabi Isa har ya taɓa ta ma kaɗan. Allah ya ce da Jibril to taɓa shi, shi taɓa shi. Ba taɓa shi zai ba, to shi a taɓa shi. Ana taɓa shi sai kayan Annabi Isa suka da jikinsa, siffa Annabi Isa komai ta komo jikinsa. Annabi Isa aka ɗauke shi ya sama. Ta ɗaya nusu ya tsaya, ya kasa hawa dutsen, yana so wa'annan wai su ƙara so ya tsegunta musu, yana kan nan a hau a kewaye. Suna zuwa suka riƙe ta ɗaya nusu, ya ce nan ya hau, suka ce ga ka. Kaga magana ta ƙare. To Allah hikima ne da shi, Allah gwani ne, ba zai bari a cutar da annabinsa ba, musamman Annabi Isa Ruhullah. Haka aka yi, suka riƙe shi, ina wallahi can ya hau, suna wallahi kai ne, haba Isa. To komai na Isa, siffa komai. Suka ɗauko itatuwa, me suka yi masa? Suka yi saliba, suka kafa hannunsa da ƙusa, suka kafe nan, Suka kafe nan, suka kafa goshinsa, suka kafe kafarsa, suka ɗauke shi tun daga nan, suka ce wallahi sai an kai shi Rum. Rum za a kai shi. Akwai wani birni ana ce ma Afasusu. Afasusu a nan mutanen kafu ɗin nan daga nan suka fito. Afasusu shine babban birnin Rum. Wannan tasa suka ɗauke shi aka kai shi har nan wajen inda aka yi kanisa ta yanzu, suka kewaye gun, suka kafe annabi wannan ta ɗaya nusu a wajen. To da suka kafe sai aka zana shi, sai suke cewa duk mai sanya bauta a Isa ba a bari ya gudu ba, saboda haka gashi a kafe. Allah a Ƙur'ani cewa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum. Allah ce wa ma qataluhu, ba su kashen Isa ba, wa ma salabu, ba su saliba sa wannan cross ɗin haka ba, walakin shubiha lahum, amma mun ɗauki ɗaya daga cikin su mun buga kamar Isan sun kama shi. To magana su za mu kama ko ta Allah? Kaga ta Allah za mu kama. Mu mun yadda Annabi Isa wannan ba shi ba ne. Su kuma yanzu a akadinsu wannan abun ɗan gunkin da suke sawa da wannan 'yar sarƙa mai haka, wai Annabi Isan da aka maka shine ba suke ta yawo da shi akan haka, suke ta dakon kaya. To dakon kaya mana ko kana ɗaukar shirka kana cewa Allah ne. Su agun su wai wannan ɗan cross ɗin wai wakili ne, wakilin Annabi Isa ne. Su a tunanin su kenan. Ai ba sun ce ba Allah ba, sun yadda akwai Allah, amma sun yadda akwai Mary. Wai Mary ita ce Maryam, wai matarsa kenan, shi kuma Isan ɗansa ne. Kaga magana ba ta lalace ba. Allah ka neman makani ne? Allah ba ya mabigire bare ka ɗauko wani abu ka laƙanta maka ce wannan kaza ne. Tunda a siffar Allah shi ba namiji ba ne ko shi ba mace ba ne, ba wani mushkilin ba ne, shi kawai haka yake. Ba kuma wanne haka ne ai, ba wanda ya sanya yake ko ba wanda ya sanya da yake, sai shi ya san kansa da kansa kawai. To wannan ta sa Annabi Isa aka ɗauke sama. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya faɗi alamomin tashin alƙiyama. Annabi Isa an ɗauke shi bai da aure, zai da duniya zai aure ya fi ‘ya'ya ƙwaya biyu. Zai wafati, za a binne shi a kusa da kabarin manzan Allah. Ba mu ɗan faɗi kaɗan daga cikin abin da zai faru kamar yadda manzan Allah ya karantas. Alamomin alƙiyama akwai manya akwai ƙanana. Ƙananan yanzu duk sun faru, mun gansu ga su nan. Shine aure zai ta mutuwa ci barkatai. Kaga alama alƙiyama ce ƙarama. Maza za su ringa tsoron mata, haka ne ko? Mai aure tsoron matarsa yake ji. To haka ne, aka rama kallahu. To haka ne, wallahi haka ake ciki yanzu. Annabi ya faɗa, ya ce mace da kake ganin ta namiji tsoronta yake. Duk girman namiji in ka gan shi a waje kalle shi, in ya koma ciki in ta daki kwano kau da kafa, wai da shi take, shi kuma sai ya nutsu. Kaga dai shi ya aure ta, zamansa take yi, amma wallahi na wannan shakkas ko gidanka a zauna lafiya. To wannan mun gan shi. Abu na biyu, ‘ya'ya za su zama iyaye, iyaye su zama ‘ya'yan. Yanzu a ga ɗa in yana so abu sai ya ɓata rai, ya kicin kicin, sannan a lallaye, sannan a zauna lafiya. Wannan kuma wannan haramun ne. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Haka Allah ya ce. Babanka ko baba, karka ce dan me, abin da yafi kankanta gun ɓata rai kakka nuna mata a ido. Haka Allah ya ce. Tsawa ma Allah ya mana, wala tanharhuma, kakka yi musu tsawa. Wala taqul lahumu uffin, kakka ce da su dan me akai kaza ko dan me ba ai kaza ba, karka faɗa. Wa qul lahumu qawlan karima. Allah ya ce gaya musu magana ta su fahimci ka girmama su. In babanka ina magana kai ƙasa ƙasa, ka durƙusa masa. Ko ba za ka yi abu ka ce to baba. In giya ya ɗauka ya ce kai sha giyan nan, ka ce to baba ba a sha, kai kamar za ka ɗaga kwalbar ka sirare a haka sai ka je ka zubar. Eh, wallahi sai Allah ya baka lada akan wannan biyayyar. Amma ka ce ba zan sha ba, ai giya ce, ai kai kuskure, sai a baka zunubi akan wannan. Ba a ce ka gaya ma haka ba. Kaga dai giyar dai an ce karka sha, kuma Allah ne ce karka sha, amma sai aka ce in yi ba ka sha karɓi, yi dabara, sai in sa ya ce sha a nan a gabana, ka ce to baba Allah ya ce kar in sha fa.
Annabi ya isar da saƙo, Ƙur'ani gaskiya ne, kai ma ka yarda da shi. Kai kuma ka ce in sha, to in bi ka ko in ba Allah? Sai kai mai shiru. A to in ba gaɓo ba ne ko? To ai ba zai ce ka bi shi ba, shi uban zai ce a ka ba Allah ko? To kaga anan la da'ata lil makhluqi fi ma'asiyatil khaliqi ko? Babu bi ga abokin halitta dan a saba mahalicci. To sai wannan ta faru a take anan aka ce, shi yasa Annabi Ibrahim ya koya mana. Azara sa ice maka Ibrahim, ice na'am, ɗauki wannan Allah, ice to baba, me za a yi da shi? Ka je ka sai da shi. Annabi Ibrahim ga to Allah guda a sai da Allah, Allah ko na gaskiya ne. Kaga ya san kenan shi babansa bai fahimci Allah ba ma abin da take nufi. Amma kaga ƙarshe ɗauka ya bai man musu ba. Da sai ya ce Allah ya aiko ni fa in yaƙi gunkin, ba haka ya ba. Sai ya karɓa irin gume shi, ce to baba, nawa za a siyar? Sai ce ka siyar dirhami 100. Ice to in an nemi ragi fa? Ice ai tsada ne da shi, ka je ka siya a haka. Ice to baba, ita fi da ladafi da komai. Sai da ya bar inda ike, tunda ya san dai in yi dashi gunkin ba zai iya magana ba. Ya kifa shi ƙasa, ya marubuta ciki, ya ɗaure ƙafarsa tagu, ijefa a kafaɗarsa, ito yana man yashtari, wa zai sai abin da zai cutar da shi ba zai ma amfani ba. Kowa yana so ya man magana, ana tsoron Azara, shine na biyu a duniya a kafiran duniya. Wannan baban nasa, wan baban nasa, shine na biyu a duniya gaba ɗaya. Ba za a iya mai kyara ba don ai ɗan masu abun ne ike abun. Amma ga fa abun da ya mafa jansa ike a ƙasa, amma babansa shine na biyu a duniya akan san wannan abun. Da ya kusanto gidan kamar can, sai ya ɗauki gunkin, i kwance igiyar, idan shashare, amma dai nan ya kuje, nan ya kuje, nan ya kuje. Ya to da shi. Azar ice kai, ya haka ba a siya ba ne? Ai ba a siya ba. I karɓe, ce a me ya kuje masa nan da nan? Ce baba, a ɗan tambaye shi ko zai bayani. To ai wa'azi ake so a yi mako, amma wa'azin ba gaba ɗaya za a yi masa ba. Sai ya ce da Annabi Ibrahim ai baya magana. Ya ce baba baya magana, eh baya amfanarwa kenan gun ibada, baya cutarwa in ba mai ibada ba. Sai ce to haka ne, shi yasa ka ja shi a ƙasa, wato jansa kai a ƙasa kenan. Sai ce baba dai a tambaye shi, duk abin da aka yi zai magana ko ba zai magana ba. To a nan ya siɗaɗa wa'azinsa. Kaga da ba dan biyayyar iyaye girma ne da ita ba, ai da anan zai mabara'a ko? Wallahi bai masa ba. Ƙarshe sa ya ce to in baka bar wannan ba zan jefe ka in kore ka ƙaurace min wani lokaci mai tsawo. Ya ce to baba, in an koran sai in tafi, na kore ka, je ka. Ya ce to baba. Sannan fa ya ɗau kayansa ya kunshe inan i tafiyarsa, ije wa'azi wa'azi ta isa mutane. Amma da ya me ya biyayyas. To ala ayyi halin haka ake son ɗan adam ya kasance. To Annabi Isa ɗin nan alayhi salatu wassalam ya nuna cewar, wato annabi kai alayhi salatu wassalam ya nuna cewa alamomin alkiyama nan gaba rashin kunya za ta yawa ga mata. Da mace in tango namiji, mu ma matasa a zamaninmu, idan mace ta hango namiji daga can sai ta ratse ta tafi kamar ta faɗa kwata. Amma yanzu in ka to ta to sai kana haka da kafaɗarka tana kai ma ka fita da kafaɗarka. To haka ake, ba haka ake yi ba? Wallahi haka ake yi, haka ake yi a yanzu. Wannan kaga wannan al'ada ce mara kyau. Manzo Allah ya ce rashin kunya ta kai iyaka, mace ba ta kaucewa namiji, ba ta ma tsoronsa, lamari ya lalace. Sannan a zamanin manzo Allah, idan za a tambayi yarinya kina so ko ba kya so, in an zo tambaya aure, wanta ake sa ko kanan babanta ko babanta. Ba a sa mace dama, namiji ake sa, dan babu wasa a zamanin. A ce kina so, ta shiru. Kina so, sai ta ɗan yi murmushi ta ja mayafi, sai ya fita kawai, ta ba shi amsa, sai ce tana son shi. In ba ta so kuma sai ta yi irin kukan nan haka, ba na hawaye ba, kuka za ta fashe da shi, sai ce daina kuka, sai ya fita ce ba ta so. To yanzu fa ba sai ma ka tambaya ba, duba garin gidanka ciki da waje, ta rubuta wance ta wane, wane na wance.
Take ai ko kaga magana ta ƙare. To zamani ne ya zo, ko ka ɗauki littattafan karatunta in kana so, duk za ka ga ta rubuta wane wane wane. To ta baka amsa fa kai uban, ba ma sai ka wahala ba. To ka gani, ka ji samarin ko haka suke yi. To Annabi ya ce wannan zamanin zamani ne wanda ike, an gane, wato na alamomin tashin alkiyama. Wa'annan fa wai ƙanana ƙananan kenan. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ice a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam sai ka kewaye unguwan nan kaf ba bazawara, da ƙyar za a samu bazawara ɗaya. Ice in alkiyama ta kusanto, ƙananan alamominta, duk unguwar da ka je sai ka samu bazawara. To yanzu yaya? In ka je unguwa sai ka samu bazawara biyar ko bakwai ko 10. Wallahi to da ka ƙirga gida ɗaya, biyu, uku, sai ka samu bazawara a gidan. Kaga mai ijanyo wannan? Alamomi ne suka taɓarɓare. Manzo Allah ce alama ta gaba, aure zai rinka mutuwa. Yanzu za a yi shi, yanzu ya mutu, baya lassin. Ana yin auren sai ya mutu, da an yi auren sai ya mutu. Kaga wannan zamanin kenan. Annabi alaihi salatu wasalam ice mata a zamaninsa, mace tana cikin gida in tana karatu na sallah, Annabi ya zo shigewa ta katangun Banu Najjari, sai ya ji wata mace tana karanta Fatiha. Da ya zo i zauna a masallaci ce, sahabbai suka ce na'am ya ma'aikin Allah. Ce ku ce da matanku daga yau kowace inda ake karatu a fili ta yi a ɓoye, muryarta tsirara ce, bai kamata tana magana a gida ana ji ba a sallah, ta yi ƙasa-ƙasa ko ma ta shiru ta rinka gaya wa kanta da kanta karatun, ba sai kai na ɗakin ma ka ji ta ba. Yanzu mata suna tafiya kan hanya, ba a sallah ba, ajiye sallah, a kan hanya ake tafiya, cakakai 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 cakakai, cingan ko cakan cakan cakan. Wata ma wallahi gyaɗa take tafiya take ci. To kaga wannan wasu alamomi ne Annabi ya faɗa, dole sai ya faru. In ba dan haka ba, ya za a yi mace da take da kima da daraja da martaba ki fito waje kina cin abinci, ki fito waje kina surutu har ana jinki? Kaga abu ya lalace, shi sa haka take faruwa. Ba dan haka din ba wannan abu ba zai faru ba. Annabi alaihi salatu wasalam ice a wancan zamanin mata ba yanda za a yi mace ta fito, billahi lazi in ta fice nan sai kaga ƙura tana tashi saboda jan hijabi a ƙasa. Ba a buƙatar gashin ta ya fito, domin in ya fito bishiya da dutse tsine mata albarka suke, aljanu da mala'iku tsine mata albarka suke. Yanzu ko ba haka ba ne, in ta fito ɗin za ka ga gashin kanta a waje, ko dai ta gaba ko ta baya. Sannan Ƙur'ani ce matan wannan zamanin kasiyatun ariyatun mimilatun, za a gansu da kaya amma tsirara suke. Za a ga mace ta tokarin a ganin setin wandanta, gashi kana kallo buɗir-buɗir akan mazaunanta. To Ƙur'ani ya faɗa, ya san haka ne. Kaga magana ta ƙare. Wannan abun da ta yi tsiraici ne, ko ta sa kaya raga-raga kana kallanta ga alamar tsiraicinta nan. Sannan Allah ya ce ma'ilatun, da ta hango maza sai ta rinka haka. Eh, haka Allah ya siffata. Wai tana kaɗa mazaunanta, wai kai ka gani, mata aure ce fa. Maimakon tana hijabi har ta shige, baka isa ka gane menene a jikinta ba. Amma Allah ya ce abin da zai faru kenan. Yanzu ba a yi. To abin da yake faruwa kenan. Saboda mai in bata sa kayan da za su rufe wannan tsirecin ba, wallahi sai haka ta faru a kanta, ko ƴan waye kuwa. To wannan kaga alamomi ne na me? Na tashin alkiyama. Wanda ba duk wacce ta wannan fa akwai irin zunufinta daban a gun Allah. Amma alama mai alama ce tashin alkiyama wacce ƙanana. Sannan ma'aiki ce wannan zamanin zai zo, za ka ga la ya ƙar'un alƙur'ani illa da rasahu, ba karatun alƙur'ani sai karanta shi kawai, ma'ana ba aiki da shi. Yaro ƙarami Sai ka samu hafizi, amma aiki da shi babu. Karatu ga shi fa, amma in ya kauce gu ɗaya, in ya ma wani ta'adin, sai kai mamaki. Da shi da malamin nasa duk tafiyarsu ɗaya, illa nadiran, sai da ƙyar za a sha. To a da malami guda ɗaya in yi sa ɗalibai yana karantarwa, sai ya sa sama da ɗaliba 100 a gabansa. Ɗalibai 100 ba sa iya kallon idansa. Yadda za ka ji an matsa yarinya ta ce, "Ai malam shi ya mun cikin." Ba gashi nan muna kallo ba, ana ta faɗar su. Malami ya sa yarinya a gaba, a zaman yakka take a tsarin addinin Musulunci, amma sai a ce waye mata ciki, ya zuru zuru kuma da shi. To haka ne ai, ka gani? To alama ce ta tashin alkiyama. Yaya kai da za ka karanta Alkur'ani mai tsarki a same ka kuma Allah ce wala taqrabu zina, kar ka ma kusance ta. Kusantar zina shine ka faɗa yarinya kalmar da za ta fahimci abin da kake nufi, to kakkai bare kuma a same kai wannan barnas. To wannan tana daga cikin alama mai alama alkiyama. Manzo Allah ce ina daga cikin alama alkiyama, makoci baya shiri da makocinsa, dan uwa a gida ɗaya baya shiri da dan uwansa. Kuma ka ga bala'in da yafi wannan, dan uwa ne fa, gidanmu ɗaya da kai, amma ba ma shiri. Ka san ko ba ƙaramin tashin hankali ba ne a addini. Makoci ko baya shiri da makoci. Annabi ce zaka samu aboki baya shiri da abokinsa. Makon ita abotaka wata aba ce wacce Allah ya faɗe ta Alƙur'ani, Annabi Muhammadu alaihi salatu ya faɗe ta a hadisi. Ice kare ma ka je gaban Allah baka da aboki na dan Allah, ka samu wani aboki ku zauna da shi dan Allah, ku shaƙu da shi. A ran alkiyama Allah ina cewa aina mutahabbina fiya, ina masu ƙauna danni, suka haɗu danni, suka rabu danni. Yau ina da inuwar da ba mai shiga sai abokai guda biyu. Yanzu aboki sai wahala da ka sai ya ci amanarka, ka rasa mato da za ka yi abotakas. Ka yi abota da wannan, ka yi da wannan, da ya ƙulla ma wani abun sai ga abun ya ɓaci. Ko kuna tare sai ya ja wani sai ya ta surutunka a gunsa har ka ji har a zuwa ɓata. Kaga ba amana kenan. Kaga aboki bai zama, maimakon abokin ya zama uwa ɗaya uba ɗaya, in ka rabu da shi ya rabu da hanya Allah, yana barin Allah sai ka kauce mas. Amma in yana bin hanyar da kake bi, hanyar Allah, a gudu tare a tsira tare, in kai wani kuskure ya gaya ma, aboki kenan dan Allah. To a taƙaice dai alamomin alkiyaman nan Annabi ya lissafa su da yawa ƙanana, duk ga su nan a cikinsu ake ko da yaushe. Sannan manzo Allah ya ce za a cire tsoro daga zukatan mutane, sannan za a cire tausayi daga zukatan masu shugabanci, masu mulki. Mutum ɗaya sai ya ɗeba kuɗin kushi kadai, baya shakka komai, kuma baya tunanin Allah zai titse shi a ran alkiyama, baya wannan, ba ma ya kawo wannan gaba ɗaya. Annabi ya ce wallahi kuɗi aka Annabi dirhami 1000 da aka sai ya ce ina ansar, ina muhajirin, suka ce ku zo a raba, ina tsaye, abe wannan, abe wannan, abe wannan, abe duk aka rabar. Sai ya ce a ɗauko dirhami 3 zai bai wani ana ce ma Ukasha, ya karɓa ya ajiye a gida. Can dare ya yi sai Annabi farka, sai ya tuno wannan dirhami 3 a cikin dirhami 1000 ba shi ba a kai ɗaya gidansa ba. Ya ce wannan haƙƙin mutane ne duk a basu, baya buƙata. Dirhamin can 3 da ya tuna, Annabi ya tashi ya je ya ɗauko dirhamin guda 3 ya kashi bakin masallaci ya ajiye ya ɗora. Ya fito za a yi sallah, ya ce ina Ukasha, ya ce ga haƙƙinka, tun da na farka ban yi bacci ba akan wannan haƙƙin naka. Annabi kenan. Wata rana an zo da dinariyoyi an raba, wata dinariya rabi ce ma, kawai sai tuno ta a gida, ita shi irin ka tsallake mutane har ma suka firgita. Sai da ya je ya ɗauko ta, ice ina wani ga, ice alhamdulillah gashi na huta. Ice wannan sai ta tsare na agun Allah ran alkiyama, ai da mu yake ba da kansa yake ba. Dan ya nuna mana inda haƙin wani agun ka isauri ka zame, in ka je ran alkiyama rana ce ba ta da mutunci. Alkiyama dama ba mutunci, ba sani ba sabo. A nan ne duniya ake yar kara, can ba kara.
In ɗan iska ne kai, to dama iskancin ne a ranas cikakke. In alhairi ka je, alhairi ne a ranas. Yasa dama Allah bai rufe ba, ice kai mata tanadi, kai tanadi wannan ranar, kai tanadinta. Rana ce ba kyau, ba ta da kyau. Duk inda kai da alaka da wani abu a ranar, kowa zamewa zai, nafsi nafsi kawai. Kowa so ike escape shi kadai, ba ruwansa da wani. Inda ya samu ya kuɓuta, to magana ta kare. To Annabi alaihi salatu wasalam duk ya faɗi ƙananan, sai ya ce to akwai manya-manya, manya-manyan tashin alkiyama. A nan Annabi Isa yake bayyana. Na farko, sama za ta yi ruwa na hayaƙi. Ka san dai ruwa na ruwa ake ko? To ruwan hayaƙi sama za ta yi. In ta hayaƙi, duk abin da aka ce na haske, duk abin da Bature ya sarrafa shi, to ya tashi daga aiki. Kamar wannan ya daina aiki, wannan waya sai ta narke, wannan injinan su narke. In a jirgin sama kake, sai zama toka, kowa ya kama gabansa. To haka ne ai. Wallahi wani ya fada cikin dutse, wani cikin ruwa, wani kan bishiya, wani ƙasa, tas zai zo. Magana ta ka, duk abin da Bature ya taɓa, wallahi ya daina aiki. Kaji ɗaya kenan. Sannan manzo Allah ya ce abu na biyu, abu na biyu, za a rufe ƙofar tuba. A wata ruwaya Annabi ice a'a, sai Annabi Isa ya zo ya tafi ake rufe ta. Naƙata Salihu, wata taguwa ta Annabi Salihu za ta bayyana. In ta bayyana da abu biyu, zoben Annabi Sulaimana da sandar Annabi Musa. Za ta bayyana da wa'annan guda biyun akan dutsen Abaka Baisin. Har yanzu tana ciki wannan taguwar ta Annabi Salihu. Taguwar Allah ce, amma tun da shi aka bewa sai ta zama tasa ko naqatallahi wasu ƙuyaha. Taguwar Allah ce, ƙyale mata shan ruwanta. To amma an baiwa Annabi Salihu, shi sa ake dangana ta da shi, naqata Salihu, taguwar Annabi Salihu alaihi salatu wasalam. Amma taguwar ta Allah ce, shi ya ba da ita. Ice Jibril, wannan taguwa ta ce, ɗauke ta a kai wa Salihu, duk abin da ya ce ta yi za ta yi. Amma ƙudari izo ya soke ta, ya kashe ta. To za ta fito, za ta yi wa mumini alama, za ta yi wa kafiri alama. Manzo Allah ya ce zina za ta yi yawa, ci barkatai. A zamanin manzo Allah ba a taɓa kama mai zina ba. A ce ga wani an kama shi ya zina, ba a taɓa kama shi ba. Sai wacce ta zo da kanta, ita ce Gamidiya. Gamidiya ta zo ga mu, ta ce ya Rasulullah, ya ce na'am. Me Allah ya saukan ma? Ya ce Qur'ani. Akwai haddin mai zina? Eh, to na yi zina, da Allah sauke min nauyi ya ma'aikin Allah, ba na so in je ran alkiyama a yi min haddin zina, na yi zina. Annabi ce to ya sunanki? Ta ce sunana Gamidiya. Sai Annabi ya haka, sai ta kewayo fuskarsa, ya ma'aikin Allah, zina na yi. Sai ce ko dai ya tattaɓa hannunki? Sai ta ce ka ga ciki. Sai ga ciki ya bayyana. Magana ba ta ƙare ba. To dama ba buƙatar a ce waye miki, babu. A'a, ta yi kuma gaɗa a ciki. Sai Annabi ce da Allah ya kira ahalinta. Aka kira ahalinta, ya ce a je a ajiye min ita, a kyautata mata, a bata ci, a bata sha, kar kuma a yi mata gorin cewar ita mai kaza ce, kar a gaya mata wannan. Haka aka yi, aka ɗauke ta har ta haihu, ta haifi ɗanta namiji, kyakkyawan yaro. A kashi gun Annabi, ya kalle ce to Gamidiya gaskiya ne. Ina danginta? Aka ce ku ɗauke ta a je te wanka. In te wanka te ɗamara, wato ta toshe al'adarta kenan, sai a kawo ta. A wata ruwa ya ce a bari te kwana 60, shine ƙarshen nifasi, ƙarshen jinin biki kenan. Da ta yi, aka zuwa gaya Annabi, ce ya ɗauke. Aka ce to te wanka. Ta yi wanka. Annabi ce a kawo ta. Aka ce ina muflihu gani, ina wane gani, masu haddi kenan. Ya ce aje a yi mata rajamu, a jefe ta da duwatsu. In an jefe ta duwatsu ta mutu, a kawo ta. Gamidiya, za a yi miki haddi. Ta ce to ya Rasulullahi, da dariyarta da komai. Sai wani ce ke ba ki a ɓaci? Ta ce a Ya zo da Ƙur'ani, na yadda da shi, na yadda da Allahnsa. Abin da Allah ya faɗa mun ba a yi mun a nan ba, za a yi mun a can, a yi mun in huta. Ya ma'aikin Allah, ni na gode, ku mu tafi. Ita ce ma a gaba, kuma ta san fa kashe ta za a yi. Yanzu wannan mai imanin za ka haɗa kanka da ita? Za a yi ta musu da wallahi ba ni ba ne,